Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanun labaran namu na yau. Mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo bai halarci tattakin neman sake zaɓen Oyetola ba. Babachir Lawal ya bayyana zaɓen Kashim Shettima da Tinubu ya yi a matsayin babban kuskure. Shugaban Sri Lanka, wato a labarin ƙetare kenan, shugaban Sri Lanka ya tsere daga ƙasar awanni kaɗan kafin cikar wa'adinsa na sauka daga mulki. Sai kuma a fagen wasanni, inda Erik Ten ya bayyana amannarsa ta kasancewa a United bayan ya tashi da ci 4-0 tsakaninsa da Liverpool. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karantawa Suleiman Hassan. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola ba su halarci babban taron tattaki da aka shirya domin sake zaɓen gwamnan jihar wato Adegboyega Oyetola ranar Talata a Oshogbo ba. Kwamitin babban tattakin cikin wata sanarwa a ranar Litinin ta wajen mai magana da yawun kwamitin Funke Egbemode ya lissafo Osinbajo cikin ɗaya daga baƙin da ake wato tsammata a wajen taron, amma ba ambato Aregbesola wanda shine ministan harkokin cikin gida ba. Wasu daga cikin gwamnoni da suka halarci taron sun hada da na Ondo, Ekiti, Kebbi, Kaduna, Kwara, Imo, Kano, Lagos da Borno. Har wa yau akwai tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole, ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da abokin tafiyarsa Kashim Shettima. Yayin da yake jawabi a wajen taron, shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya bayyana cewa jam'iyyar ba za ta taɓa yin sake wato sake zaɓen ba za ta taɓa yin sake a zaɓen jihar Osun ba. Haka shi ma shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal, yayin da yake miƙa wato tutar jam'iyyar ta APC ga Oyetola, ya yaba wa ƙoƙarin gwamnan a jihar, yana mai kira ga al'umma wato yayin kaɗa zaɓe da su kaɗa wa Oyetola. A nashi ɓangaren, Tinubu wadda ya wakilci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga masu kaɗa ƙuri'a da su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin kaɗa wa Oyetola ƙuri'unsu domin ci gaba da jan ragamar jihar ta Osun. Ma'ajin jam'iyyar PDP na yankin Arewa maso gabas Galadima Abba Itas ya yi murabus daga jam'iyyar da mukamin nasa. Ya ce wannan hukunci nashi ya biyo bayan rashin adalci da daidaito ne da aka yi wa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike yayi da kuma bayan zaɓen fidda gwanin jam'iyyar. Abba Itas cikin wata wasiƙa da ya rattabawa hannu mai kwanan watan 12 ga watan Yulin shekarar nan ta 2022 ya kuma miƙa ta ga shugaban gundumar Itas da ke ƙaramar hukumar Itas a jihar Bauchi, ya ce lamarin da ke faruwa a PDP ya nuna cewa jam'iyyar bata shirya karɓar mulki daga wajen APC a 2023 ba. To har yanzu dai game da batun siyasar, tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babachir David Lawal ya ce zaɓin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi na musulmi a matsayin mataimakinsa gagarumin kuskure ne. Babachir ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata, inda yake ganin illar hakan kasancewar Tinubun shi ma musulmi ne. A ranar Lahadi ne dai Tinubu ya zaɓi tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa a zaɓen da za a yi a shekara mai zuwa. Tsohon sakataren gwamnatin wadda ya mara wa Tinubu baya a zaɓen fitar da gwani na APC ya ce zaɓen Shettima ya nuna cewa wasu 'yan baranda kuma 'yan wato amshin shata ne suka takura Tinubun ya yi hakan. Ya yi zargin cewa bisa ga dukkan alamu gwamnonin Arewa da wasu manyan Arewa ne suka kitsa wannan abu ya faru. Yayin ko kuma ya yi gargaɗin cewa idan har Tinubu yana ganin wannan zaɓi nashi zai bashi nasarar samun ƙuri'un musulmin Arewa, to ya tafka kuskure, saboda a cewar shi za su yi tururuwa ne su zaɓi ɗaya daga cikin 'ya'yansu saboda haka al'adarsu take. Tsohon mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Yakini Nabena a ranar Talata ya ce jam'iyyar PDP ba ta da hurumin caccakar zaɓin musulmi a matsayin abokin tafiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Wannan furuci na Nabena martani ne kan batun wata ƙungiyar PDP wadda ta ƙalubalanci zaɓen tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. A ranar Lahadi ne dai Tinubun, wadda musulmi ne daga kudu, ya zaɓi Shettima, wadda shi ma musulmi ne daga arewa, a matsayin abokin takararsa. Lamarin da ya janyo cece kuce daga 'yan Najeriya da wasu ƙungiyoyin addinai. Wata sanarwa daga mai magana da yawun ƙungiyar jam'iyyar ta PDP Tekena Alamina ya caccaki jam'iyyar APC da ƙoƙarin kawar da hankalin 'yan Najeriya daga laifinta na farko na miƙa tikiti ga ɗan arewa, duk da sanin cewa shugaban ƙasa mai ci a yanzu shi ma ɗan arewa ne. To daga batun siyasa sai kuma batun ilimi. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya wato ASUU ta ce gwamnatin tarayya ce ba wai mambobinta ba ne silar wato daɗewar yajin aiki da take ciki. Rahotanni sun ce a ranar Litinin ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kira ga malaman jami'o'in da su yi duba da goben ɗalibai su koma bakin aiki, yana mai cewa ajiye ɗalibai da ake ci gaba da yi a gida ya isa haka. Har wa yau shugaban ƙungiyar wato sai dai shugaban ƙungiyar ta ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke, a yayin wata zantawa da shi ya yi kira ga 'yan Najeriya su tambayi gwamnati lokacin da za ta cika wa ASUU bukatunta. Yayin da yake magana akan batun albashinsu da aka riƙe sakamakon yajin aikin nasu wato da suka tafi. Osodeke ya ce ba batun kai gwamnati kotu wato a hakan, yana mai cewa za a yi ta jan batun ne idan har wato ƙungiyar ta kai gwamnati kotu. To a fannin tsaro kuwa, 'yan bindiga sun kai hari kan wasu masu yawon sallah inda suka kashe ɗaya daga cikinsu tare da yin garkuwa da wasu biyu a jihar Katsina. 'Yan bindigar sun kai wa 'yan yawon sallan da ke hanyarsu ta dawa daga Katsina hari ne a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar. 'Yan yawon sallan sun yi wannan mugun gamo ne a wani shingen wato tare ababen hawa da ɓata garin suka kafa a kan hanya. Matashin da 'yan bindigan suka kashe mai suna Anas Adamu ɗalibin ajin ƙarshe ne a kwalejin ilimi ta jihar Katsina. Wani abokin mamacin Muhammad Aliyu ya ce bayan 'yan bindigar sun kafa shingen a cikin dare ne motocin matasan suka kutsa cikinsu a bisa rashin sani. Yayin da aka tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa, ya ce bai samu labari ba zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, sai dai ya ce zai tuntuɓi DPO na yankin Jibiya domin samun cikakken bayani. To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma turka-turkar shugabanci a Sri Lanka. Shugaban ƙasar ta Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ya tsere daga ƙasar a jirgin sama na yaƙi a yayin da ake ci gaba da zanga-zanga kan matsin tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi. Rundunar sojin saman ƙasar ta tabbatar da cewa shugaban ƙasar mai shekaru 73 ya tsere zuwa Maldives tare da matarsa da jami'an tsaro biyu. Sun isa babban birnin ƙasar Mel da misalin ƙarfe 3 na dare agogon ƙasar, kamar yadda sashin BBC Sinhala ya rawaito. Tserewar da Mr. Rajapaksa ya yi daga ƙasar dai ta kawo ƙarshen mulkin da iyalansa suka kwashe fiye da shekaru 20 suna yi a ƙasar ta Sri Lanka. Shugaban ƙasar ya ɓuya bayan da dandazon masu zanga-zanga suka mamaye gidansa a ranar Asabar, kuma ya yi alkawarin sauka daga mulki a ranar Laraba 13 ga watan Yulin shekarar nan ta 2022. Wata majiya ta bayyana cewa Mr. Rajapaksa zai ci gaba da zama a wato ba zai ci gaba da zama a Maldives ba, don haka yana da niyyar zuwa wata ƙasar. To a fagen wasanni kuwa, a ranar Talata Erik ten Hag ya ce wato buƙatarsa ta zama kocin Manchester United ta biya, inda ya ce amma ba zai sakankance da ci 4-0 da ya yi wa Liverpool a wasan ƙawance da suka doka a Thailand ba. Manchester United dai a fafatawar da suka yi da Liverpool ta yi nasarar jefa ƙwallaye uku kafin tafiya hutun rabin lokaci daga ƙafafuwan 'yan wasa Jadon Sancho, Fred da kuma Anthony Martial a filin wasa na Rajamangala da ke Bangkok, duk da cewar ko kasancewar rashin ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Shirin da koci Jurgen Klopp ya yi ya so ya yi tasiri bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, kafin daga bisani ɗan wasa Facundo Pellistri ya jefa wa United ƙwallonta ta huɗu. To wannan rahoto na wasanni shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su A kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyi da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Shamsuddin Kabir Albashir shine sarrafa na'ura mai ɗaukan hoto mai motsi, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.